Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Yadda ake haɗa tsimin amare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wani shirin namu. Yau insha Allahu za mu yi magana ne akan yadda ake yin tsimin amare. A kwanakin baya mun yi bidiyo akan yadda ake haɗa kazar amare, wanda kuma wannan bidiyon ya sa wasu da dama sun turo mana da saƙonni cewa sun yi kuma sun ji daɗi sosai, abin ya wadatar. To shi ne ma yau muka ɗan kawo muku wani gajeren bidiyo akan yadda ake haɗin tsimin amare. Abubuwan da za a samu su ne kamar haka. Na farko, a samu dabino mai kyau. Na biyu kuma a samu kwakwa mai kyau. Na uku, a samu nonon raƙumi tsaftatacce mai kyau. Sannan kuma na huɗu, a samu zuma gangariya mai kyau. Yadda za ki haɗa shi ne, da farko za ki cire ƙwallon da ke cikin dabino, sai ki kawo kwakwarki bayan kin ɓare ta daga cikin ɓawon, sai ki samu ruwa kaɗan ki zuba a kai, ki yi blending nasu. Bayan kin gama sai ki kawo zumarki kamar rabin kofi, sannan kuma nonon raƙumi kamar kofi ɗaya. Ki haɗa da kwakwar nan da kika haɗa da dabino, sai ki haɗe da zuma da nonon raƙumin waje ɗaya. Yadda za a sha shi ne, idan an gama wannan haɗin sai a sha. Ana so a sha shi tsawon kwanaki 10 kullum a ringa yin sa. Idan kuma mutum zai iya haɗawa na 'yan kwanaki ma, idan yana firij ba zai lalace ba. Allah ya sa a dace, amin.